علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya sake ara mana rai da lafiya da kuma dama, ya sake haɗa mu a wannan rana ta Alhamis, 1 ga watan Ramadan, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda kuma ya dace da 18 ga watan 6 miladiya 2015. Wannan tafsiri namu shine tafsiri karo na 13. Kamar yadda bayanai suka sha gabata, har yanzu muna nan a matsayin wanda suke koyo ba wanda suka kware ba. Kullum wanda zai hango kuskure ko suɓuta baki ya ce gashi a gyara, to na fi murna da shi sama da wanda ya ce an yi daidai, kamar yadda kullum nake faɗa, wanda ya ce an yi daidai bai ƙara komai ba. To amma wanda ya ce waje kaza a gyara, wannan shi ya taimaka ya ba da gudunmuwa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya mana gaba da katar. Kafin shiga a cikin tafsirin wannan ayoyi da aka karanta, yan uwa, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi mana ni'ima ya saka muka zama musulmi. A lokacin da ya zama wa'insu miliyoyi suna cikin baƙin duhu da ɓata, kai sai Allah ya zaɓo ka ya sa ka zama musulmi, to lallai sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a cikin musulmin kansu Allah ya yi maka gyaɗar dogo, ya zamo babu wanda kake son bin sunnarsa irin manzo alaihi salatu wassalam. Ba abin da zai burge ka face ka ga ana ɗabbaka sunna ta manzo alaihi salatu wassalam. Ba abin da zai sa armashi a cikin kunnuwanka kaman ka ji ana ambatan sunnan manzo alaihi salatu wassalam. To wannan ni'ima ce akan ni'ima. Wa'yansu Allah subhanahu wata'ala ya masu gamdakatar na musulunci, amma bai ɗora duga-dugansu akan tsantsan bin sunnan manzo alaihi salatu wasalam ba. To lalle babu shakka duk wanda Allah ya masa kyautar musulunci kuma ya kinsa masa ƙaunar sunnan manzo alaihi salatu wasalam, Allah ya masa zaɓi ba ƙaramin zaɓi ba. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da duga-duganmu, ya sanya har zuwa ƙarshen rayuwarmu muna kan wannan turba ta manzo alaihi salatu wasalam. Gaba ta biyu, yan uwa, wajibi ne mu ƙara gode ma Allah. Wayansu da aka yi azumin nan da su yanzu wasu sun yi watanni a ƙasa, wasu sun yi kwanaki a ƙasa. To kuma mu Allah ya mana ni'ima ya zamo cewa muna da ranmu da lafiyar mu sake kawo mu a cikin wannan watan azumi. To dama ce da yawa mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ma za ka samu da ran nasa amma ba shi da lafiyar. Damar da za ka samu ta zuwa makaranta, ta yin azumin, ta yin ƙiyamun laili, Zuwa sauraron darussa masu amfani, wani Allah bai bashi wannan damar ba. To kai Allah sai baka wannan damammaki, to lalle babu shakka ni'ima ce akan ni'ima. Gaba wadda ita ma kullum mu kalle ta, yan uwa, Allah ya mana ni'imomi wannan ƙasa ta mu, ni'imar da shi kaɗai ya san iyakarta. Ba a taɓa lokaci da mutanen ƙasar nan suka shiga hali na fargaba da ɗarɗar da kaɗuwar hantar ciki ba kamar lokacin da zaɓuka suka tunkaro. Amma kuma a cikin taimakon Allah ba lokacin da aka yi zaɓe a cikin kwanciyar hankali da lumana da yakana irin wannan lokaci. Na tabbatar akwai mutanen da sun ƙirƙiro tafiyoyin da ba su da niyya, ko dai umara ko tafiya wata ƙasar waje don su kauce ma abin da ake tsoro. To in su sun tsallake talakafa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya laddafa mana, ya sa ba a taɓa samun kwanciyar hankali ba, lakuce hancin juna ko dukan juna ko nuna juna ba irin wannan lokaci. Allah ya sani ba dabarar mu bace, ba iya mu bace ba, tsagwaron falla ce ta Allah subhanahu wata'ala. To Allah ce la in shakartum la azidannakum. Tunda Allah ya mana wannan ni'imomi, ya wajab mu nuna ma Allah mun gode, ba wai da baki ba, ya zama ainihin aikace. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya ara masu damammaki suka yi mulki suka gabata daidai ɗinsu, muna fata Allah ya ba su lada. Kurakuransu Allah subhanahu wata'ala ya yafe masu. Su kuma wanda Allah ya ara wa damar a yanzu, muna fata Allah ya riko da hannayensu, ya kinsa musu ƙaunar jihar da al'umman, kuma ya musu gam da ƙasar ga dukkan abin da zan alkhairi gare su da kuma wanda ainihin suke shugabanta. Kasancewar wani ya samu mulki, wani ya zama ya wuce, nuna mana allantakar Allah ne. Wanda suka gabata dama kafin su wasu sun zo, wancan suka wuce, su ma wanda suka wuce suka zo suka karɓa, su ma suka wuce, Allah ya ba wa'yansu. Su ma waɗansun wataran sai ya zamo cewa sun yi bankwana da mutane, ya zama kuma wasu ne Allah zai baiwa, amma kuma Allah kullum shi ne. To wannan zai nuna mana ashe duk abin da Allah ke faɗa gaskiya ne. Alƙiyama sai ta tabbata, kuma duniya ba ta da tabbas. Kana gani kana ji, da kai kake murza zare ka ce ai ko a bari, wataran sai a ce ma yi ko a ce ma bari, kuma kana rayu. Wannan duk Allah ya nuna mana kowa gajiyayye ne, shi kaɗai ne wanda yake mai kamala. To muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ɗaukan darussa wanda muke gani yau da kullum da kuma ainihin wanda muke ji yau da kullum. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma Allah ya nuna mana bata bata ne, ba mu ikon nisantarsa. Wannan aya ta 43, Allah ya yi umarni ga manzo alaihi salatu wassalam, ya ce fa'aqim wajhaka lid-din al-qayyim, ka tabbatar da fuskarka zuwa ga addini wanda yake miƙaƙƙe, tabbatacce, gyararre, wanda yake dodar. Irin wannan umarni wanda Allah yake ambato ga manzo alaihi salatu wassalam, wanda da kaji ba ka shakku ba na shakku cewa dama ai haka manzon Allah yake alaihi salatu wassalam, manzon Allah akan addini yake daren da kam. Irin wannan umarni da yawa Allah yakan ambata shi, da kuma wayansu hane-hane wanda zaka ji Allah ya hana manzo alaihi salatu wassalam cewa kada ka yi kaza, kuma mun sani Allah kuma dama ya sani cewa manzo alaihi salatu wassalam ba zai yi wannan ba. Misali, Allah yana cewa la taj'al ma'allahi ilahan akhar, kada ka sanya wani abin bauta daban tare da Allah. Wannan ana faɗa wa manzo alaihi salatu wassalam, ko la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. To yanzu irin wannan umarni wanda Allah ya kaman a cikin wannan aya da muka karanta da irin wayancan hane-hane, shin ana nufin shi manzo alaihi salatu wassalam shi kankin kansa, ko a'a mu ake nufi, ko kuma a'a asalin maganan ba a tunkari wani mutum daban ba? Malamai sun tattauna akan wannan matsala, malamai sun tattauna akan irin wannan ayoyi. Allah ya sani cewa manzo alaihi salatu wasalam ba zai taɓa yi ma Allah tarayya ba, amma sai ya ce da shi la taj'al ma Allah ilahan akhar, kada ka saka wani abin bauta daban tare da Allah. Allah ya sani manzo alaihi salatu wasalam daren daƙam yake akan hanya, kuma sai ce faqim wajhaka lid-dinil Qayyim. To wa'yansu daga cikin malamai sai suka ce Asalin maganar ana wajahar da ita, ana fuskantar da ita ga dukkan wani mai hankali wanda zai ji da shi ake. Kamar yadda wani mai waƙa ke cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, yau da gobe sai ta bayyana maka abin da da baka sani bai zamo ka san shi. Kaga da aka ce lakal ayyamu, ba wai ni ko kai kowa ne, a'a, duk wani wanda ya cancanta zai fahimta da shi ake. Wasu suka ce irin wannan ayoyin ana nufin duk wani mai hankali wanda Allah ya dora masa umarni. To amma sai wasu malamai suka ce a'a, asalin maganan ana nufin manzo alaihi salatu wassalam, amma abin da ake nufi shine al'ummarsa. Suka ce domin waccan aya ta suratul Isra wanda Allah ya koro la taj'al ma Allah ilahan akhar, da Allah ya koro bayanin umarni da hani, umarni da hani, umarni da hani, sai ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Kaga da aka ce mimma auha ilayka rabbuk, kai ka san ba da kai ake ba, kuma ni na san ba da ni ake ba, da wa ake? Manzo alaihi salatu wassalam. Ashe kenan wannan umarni shi ake ambata mawa. To sai malamai suka ce kenan al-mukhatabun nabiyyu alaihi salam wal muradu ummatuhu, shi manzo alaihi salatu wassalam da shi ake magana, amma wanda ake nufi shine al'umma ta sa, tunda umarnin yi dama shi yana yi, umarnin kada ka yi dama shi ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu, kun ga sai aka ambace manzo alaihi salatu wasallam shi kadai, sai kuma aka ce idza tallaqatumun nisaa, ba ce idza tallaqtan nisaa ba. Dan shi Allah subhanahu wataala ya riga ya hana shi ya saki matansa wanda suka zaɓe shi, suka zaɓi ainihin lahira. Allah ya riga ya rufe masa ƙofa, ba zai saki wata daga cikin su ba, kuma ba zai ƙara wata ba. Kaga da aka ce ya ayyuhan nabi, sai aka ce idza tallaqatumun nisa, kenan ashe da mu ake. Ina fata mun gane. To sai malamai suka ce an soma da shi ne domin a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. In ya zamo manzo alaihi salatu wassalam duk tsarkaka ta sa, duk tabbata ta sa akan daidai, kuma sai aka ce da shi yi daidai, to kai ko ni me muke jira? Ashe kenan min babu aula mu ne za mu kasa kunne mu san cewa da mu ake. To Allah yake ce manzo alaihi salatu wassalam fa aqim wajhaka lid-din al-qayyim, ya manzo alaihi salatu wassalam ka tabbatar da fuskarka zuwa ga addini wanda yake tabbatacce, shine dinin Islam, addinin musulunci. Larabawa suna cewa inna tuyura ala ashkaliha taqau, su tsuntsaye suna sauka akan duk wani wuri wanda ya dace da su. Ashe tunda Allah ya ambaci musulunci addinul Qayyim, addini miƙaƙƙe lafiyayye, ashe mabiyinsa shi ma miƙaƙƙe ne, mabiyin addinin musulunci shi ma lafiyayye ne, kuma shi ne ke kan gwadabe, domin barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya zama ya yi rarrafe. In dai addinin musulunci miƙaƙƙe ne, lafiyayye ne, to mabiyinsa kuma shine mutumin kirki, shine mutum na ƙwarai a wajen Allah subhanahu wataala. Me yasa ake kira shi addinin Qayyim? Domin shine addinin da ya dace da duniya da kuma rayuwa. Manzo alaihi salatu wasalam bai zamo annabin addini kadai ba, banda abin da ya shafi harkoki na rayuwa, duk wani abubuwa za mu ga cewa ana koyo su daga manzo alaihi salatu wasalam ta fuskan kyawun mu'amala, kyawun zamantakewa, kyawun kyakkyawan shugabanci, duka sai da manzo alaihi salatu wasalam ya nuna ga yadda ya kamata a yi, kuma ya nuna abubuwa da ainihin ya kamata a bari. Za ka ga cewa waɗansu addinan kawai sun rakkaza ne akan abin da ya shafi shi addinin, amma abin da ya shafi duniya babu ruwansu da shi. Akwai addinin da zaka ga cewa ibada za a je kawai gidan ibadar, amma ya za ka zauna da makwacinka, ya za ka yi zauna da matarka, ya za ka yi kasuwanci, ya za a ba da aro, ya za a yi jingina, ya za a yi kaza, duk wannan ɓangarorin wancan addinin bai ambata ba. To kenan wannan bai zamo addini wanda yake alƙayyin ba. Addinin da ya haɗe kowa da kowa, ya haɗe komai da komai, to shine addini lafiyayye tabbatacce, shine addinin musulunci. Mai tafsiri ya ce karrarahu, Allah subhanahu wata'ala ya lalata wannan kalma, domin a can farko an ce faqim wajhaka lid-dini hanifa, na kuma sai aka ce lid-dinil Qayyim. Kun ga dai addinul hanif shine addinul Qayyim, kenan shine aka sake nanatawa. To sai malam ya ce an sake nanata wannan umarni ta akidan, domin ƙarfafa magana, aw liyabni alaihi qawla, ko kuma domin Allah subhanahu wataala ya gina wannan abu da zai taho akan wannan umarni.
Yace ka tsai da fuskarka akan addini, ma'ana ka bi addini sau da kafa, min qabli an ya'ti yawmun, tun kafin wani wuni ya zo. Shi wannan wuni ga yadda sifarsa take, la maradda lahu min Allah. Wannan min Allah, malaman tafsiri sun yi saɓani, tana ta'alluki ne da ya'ati ko tana ta'alluki da maradda. Idan mun ce tana ta'alluki da ainihin ya'ati, kenan sai mu ce min qabli an ya'ti yawmun min Allah, an ya'ti yawmun min Allah kuma sifatuhu la maradda lahu, kafin wani wuni ya zo daga wajen Allah. To wannan gaba za ta nuna mana ashe kenan alƙiyama din ba wanda zai kawo ta sai Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda yake cewa la yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda ya isa ya bayyana ta koda lokacin nata yayi sai shi Allah subhanahu wata'ala. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu faqul fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. To wasu malamai suka ce kenan wannan min Allah yana da ta'alluki da ainihin da yati, kenan wannan wuni zai zo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma malamai suka ce a nan at-tankiru li ta'zim, aka ce min qabli an ya'ti yawmun, wani irin wuni mai ban mamaki, mai girman gaske, mai razanin gaske. Shi wannan wuni la maradda lahu min Allah, babu wani wanda ya isa ya mayar da shi a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya hana cewa alƙiyama ta faru in lokacin nata ya zo, ba wanda ya isa ya hana wannan. To idan mun ce shi wannan min Allah yana da ta'alluki da maradda, kenan idan an ce la maradda lahu min Allah, a wajen Allah subhanahu wata'ala babu wani wanda ya isa ya mai da wannan wunin ya ce ba zai yiwu ba. To a wani wajen kuma fa min babi aula, ma'ana kaman ka ce hatta masu daraja a wajen Allah, masu matsayi a wajen Allah, to ba su isa su hana Allah ya tashi alkiyama ba. To ashe min babi aula wanda suke yan baya ga dangi ba su isa su hana alkiyama ta tabbata ba. Kenan ashe wani wuni ne wanda Allah ya riga ya sa zai faru, kawai sai dai jiran lokacin. To a nan Allah da ya ce faqim wajhaka lid-din al-qayyim min qabli an ya'ti yawmun la maradda lahu min Allah, kaman Allah yana nuna mana cewa ba a azumi ranar tashin alkiyama, ba a sallah ranar tashin alkiyama, duk wata da'a a duniya zaka yi ta. Kenan duk lokacin da mutum ya kuskura har mutuwa ta riga ta zo, to aikin da zai samu lada an riga an gama. Domin wannan faqim wajhaka, ma'ana ka zamo mutumin kirki mai bin addinin musulunci min qabli an ya'ti yawmun, ba ma tashin alkiyama ba. Allah yana cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ko da alamomin tashin alkiyama suka zo, a ce an ga rana ta fito daga ainihin mafaɗarta, ko an ga Ya'juj, ko an ga naqatu salih, ko almahadi, ko Isa, to duk mutumin da ya zamo ya arnance bai yi imani ba, rana ta fito daga yamma ko ya imani, Allah ba zai karɓa ba. Ko kuma gashi ya yi imanin amma iman nasa bai da amfani, yana shaye-shayen giyarsa, yana neman matansa, yana sharholiyarsa, yana duk wani abin da Allah ya hana, yana ganin rana ta fito daga yamma sai ya ce inni tubtu al'an, to wani tun ba zai masa amfani ba. Domin Allah yana cewa ma walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al'an. Allah baya karɓan tuba ga mutumin da yake ta aikata mummunan aiki, ana masa wa'azi, ana masa jan kunne, ya ki bari, har sai lokacin da mutuwa ta zo, ya zo gargara, ya tabbatar ba zai rayu ba, sai ya ce inni tubtu al'an, to ni kan daga yanzu na riga na tuba. Allah ce to wannan tuban ba za ta yi masa amfani ba. Yan uwa, wannan ayar dai tana nuna mana cewa ba a fafa gora ranar tafiya, kenan sai dai a fafa shi kafin ranar tafiya, a hore shi, a gyara shi, inda ana so a ci moriyarsa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yawma idhin yasadda'un, kuma a wannan wuni mutane suna daddarewa, suna ainihin bambanta. Malam ya ce fihi idgamu ta'i fil asli fi sad, a cikin wannan jumla Akwai shigar da ta'un a cikin asalin kalman domin asalin ta ya tasadda'un, sai aka ce yasadda'un, ay yatafarraquna. A wannan wunin ne mutane zai zama ainihin sun kakkasu. Allah na cewa yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni. Akwai wani wuni wanda zai zo ba wani wanda ya sai daga bakin sai magana sai Allah ya bashi dama. Sai ce faminhum shaqiyyun wa sa'id. Daga cikin mutanen akwai marashin arziki shine dan wuta, wa sa'id, sannan akwai dan aljanna. Kaga Allah ya nuna cewa mutane sun kasance bangarori biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu yan aljanna ne Allah ya samu a cikin su, wasu kuma yan wuta. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Wannan bai ce karo da faɗin Allah subhanahu wataala ba, fa kuntum wa kuntum azwajan thalatha. Idan alkiyaman Allah ta yi, za ku zamo dangogi uku. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, sai aka ce was-sabiquna as-sabiqun. To kaga a nan ba wai ana nufin cewa akwai wani wurin banda wuta ko aljanna ba, a'a, su yan aljanna kansu mataki mataki ne. Akwai wanda suke yan ajin kololuwa, su ne as-sabiqun as-sabiqun, sannan akwai ashabul maimana. Su as-sabiqun as-sabiqun hatta ma a ba su littafi a hannun dama ba za a yi musu ba, da sun zo kawai sai dai a ce ku wuce. An riga an gamsu, Allah mun ce musu. Wanda ya zamo ainihin za a dan wato kada hanta cikin sa shine za a bashi a ce to iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To kenan kaga ashe da ashabul maimana da as-sabiqun sabiqun duk gabaki ɗaya za mu ce ɓangare ɗaya suke da yan aljanna ne, illa dai matakin wa'ancan as-sabiqun yafi ashabul maimana. Shi yasa Allah ke cewa yawma idin yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum. A wannan wunin mutane za su zo ga baki ɗaya su tusgo su gangaro wanda suke mabambanta, domin ko dai mu ce liyurau a amalahum a wata ƙira'a, domin a nuna musu ayyukansu, ko kuma liyarau a amalahum, domin su da idanuwansu kowa ya ga ainihin abin da ya aikata. Wannan yana nuna mana cewa ashe kenan mutum zai ga komai da komai, babu gara babu zago. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi yasadda'un shine mutane za su daddare su tarwatse, wannan ya can wannan ya can, inda Allah yake cewa yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth. Wunin da za ka ga mutane yadda ka san fari da aka watsa fur, wannan ta yi gabas, wannan ta yi yamma, wannan ta yi kudu, wannan ta yi arewa, kowa ainihin ya kama gabansa. To duk dai kowanne ne zai kasance, duk da cewa alkiyama mataki-mataki ce. Matakin farko, kowa zai tashi daga cikin kabari bai san inda ya sa gaba ba. Mutane ya zamo gabaki ɗaya sun runtuma suna nufin su tafi ƙasar da za a yi tashin alkiyama. To sannan da an je, Allah sai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya kuma su laifi ku ware. Allah sai ya bambance wanda suke na kirki da ainihin wanda suke ba na kirki ba. Muna fata Allah ya sanya mu a cikin na kirki. Yace ay yatafarraquna ba'd hijab, mutane za su zama ainihin sun rarraba bayan da an kange su wuri ɗaya, ilal jannati wan nar, su tafi zuwa gidan aljanna ko kuma ainihin zuwa gidan wuta. Allah sai ya ce man kafara, duk wanda ya zamo ya butulce ma Allah, fa alaihi kufru, to kafircinsa a kansa zai tabbata. Ai wa balu kufrihi, musiban kafircinsa a kansa zai kare, wa huwa nar, shine ainihin gidan wuta. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa bari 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 da Allah yake yi mana ba dan idan mun aikata Allah zai cutu ba, a'a, mu ne ake tausayi, mu ake ji wa tsoro mu shiga halin kakanika yi. Duk wanda ya ba daidai ba to shine zai gani a cikin ƙwaryarsa. Allah ya ce wa man amila salihan, wanda kuma duk yayi aiki na ƙwarai. Kun ga inda Allah ya ga dama sai ce wa man amila fali anfusihim yamhadun, amma sai ce wa man amila salihan. Malamai suka ce akwai mahdhufi muqaddari, wa man amila amalan salihan, duk wanda yayi aiki aiki na ƙwarai. Ashe kenan dan uwa, kada ka rudu da yawan ayyukanka, kada ka rudu da yawan salloli, kada ka rudu da yawan azumin muka, yawan ciyarwa. Tambayi kanka don Allah kake yi? Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala yana cewa Allah baya karɓan aiki illa an yakuna khalisan sawaban, aikin sai ya zamo tsantsa, tatacce, tsaftatacce, kuma wanda ya dace. In ake nufin alkhalis shine ya zamo tsantsa dan Allah subhanahu wata'ala ake yi.
As-sawab yakunu mutabiqan lis-sunnah. Wannan abin da kai yayi daidai da abin da manzo alaihi salatu wassalam ya koyar. Ya kamata ka jinjina sallolinka, ka jinjina azumin mukanka, ka jinjina dukkan wata ibada da za ka yi cewa shin wannan abin ya dace da sunna ko ya kuskure. Misali, yanzu akwai 'yan gabadai gabadai, 'yan riga malam masallacin da jiya sun yi azumi. Me hujjar su? Ai kalanda ta cika. Ya za a ce kalanda ta cika kuma a ce wai ba za a yi azumi ba? Kaga duk wanda ya wannan azumi iya more wanda zai yi, Allah ya bashi ladan yayi nafila, ya more. Amma dai ya san cewa ba wata Ramadan ya azumta ba, duk da cewa aiki ne na addini. To amma me yasa bai zamo salihan ba? Domin bai dace da sunna ba. Duk mutumin da ya ɗauki azumi kankin kansa ba umarni, domin a tsarin addinin musulunci duk wanda ya karanta addini ya san azumi yadda ka san sallar juma'a ce. Duk isan limami ba zai zo shi kaɗai ya bari ya huɗu ba ya sallah ya ce an yi juma'a ba. Zai yiwu? Ba ko da rabin sahu ya zo ya huɗu ba ya tafi ya ce an yi sallah juma'a ta tabbata, ba za ta yiwu ba. Duk umarnin da Allah zai bayar a cikin azumi ko abin da manzo Allah zai faɗa na azumi, za ka ga cewa sumu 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 ake ambatawa. Ana nufin haɗuwar kunzumin musulmi ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya. Shi yasa hadisi yake cewa as-sawmu yawma tasumun, azumi shine ran da kuke azumi, wal fitru yawma tuftirun, sannan sallah ran da kuke yin sallah. Malaman da suka fasara wannan hadisi suka ce idan kunzumin musulmi suka gamsu an ga wata, ko da akwai kuskure a cikin ba da wannan labarin, Allah ya karɓi wannan ainihin aiki nasu. Allah ya karɓi wannan aiki nasu. To kai sai ka ware kai kadai zikau, ka ce wai kai kalanda ta cika, da wa kai koyi? Kaga dai ba da manzo Allah kai koyi ba, ba da ainihin wani malamin musulunci kai koyi ba. Bal malamai ma suna da saɓani cewa da mutum zai je ya ga wata yau, ko a ce ajiyan nan mutum ya je ya ga watan azumi shi kadai, ya zo ya faɗa wa mai unguwarsa, mai unguwarsa ya ce a'a bai gamsu da adalcinsa ba. A je a faɗa wa dagaci ya ce bai gamsu ba. A faɗa ma dukkan shugaban sai kai mu ba mu yadda ba. To yanzu kai ka tashi da azumi ko ba za ka tashi da shi ba? Wasu malamai suka ce kai ma ba za ka tashi da shi ba, tunda shugaba musulmi ya karyata ka. Kai ma dole ka bi sahun musulmi ya zama ka ɗauka tare da saura. Wasu kuma suke cewa a'a, ya iya kame bakinsa sakamakon ya gani shi da idansa, amma da ya san sahihin azumi shine wanda umarni na gaba ɗaya ainihin ya kasance a kansa. To kenan ashe al'amalu salih duk yadda kake ganin kyansa, to ba fa zai zama mai kyau ba sai idan musulunci ya yi da wannan aikin mai kyau ne. Shi yasa Allah yake cewa wa man amila salihan, to duk wanda ya aiki wanda yake ainihin na ƙwarai, to ya sani cewa fali anfusihim yamhadun, to wannan suna yin shimfiɗa ne domin kansu. Ay yuwaddi'una manazilahum fil janna, wannan suna shimfiɗe gidajensu ne a cikin aljanna. Malamai suka ce ashe wannan yana nuna cewa aljanna da Allah subhanahu wata'ala zai bai wa ɗan adam domin falalarsa da rahamarsa, to kyakkyawan aiki yana taimakawa ya zamo aljannan an yi mata ado, an rangada mata adon da ido yake so ya gani, ta yadda duk mutumin da ya fi bin Allah, ya fi ayyuka masu kyau, to aljannarsa ta fi ado, ta fi ƙaye, domin kyakkyawan aiki shi yake shimfiɗe aljanna, shi yake gyara ta, shi yake rangada mata ado. Muna fata Allah ya samu dace. Allah ya ce liyajziyal ladina amanu. Mai tafsiri ya ce muta'alliqun bi yasaddaun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ranar tashin alkiyama mutane sun yi daban-daban, me yasa aka yi taware? Allah sai ya ce liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati, domin Allah ya sakamako ga wanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari-gari, min fadlihi, daga falalarsa, shine yuthibuhum, shine zai ba su lada. So da yawa a cikin tafsiri duk lokacin da Allah ya ambaci baiwarsa yana kiranta sunanta falala. Mun sha faɗa cewa abin da ake nufi da alfadlu shine ma za da anil haja, duk abin da ya wuce buƙata baka da bukatarsa shine falala. Duk abin da Allah zai baka ko Allah zai ba mu a da da yanzu da gobe, to sunan wannan abin falala. Me yasa zama falala? Inda Allah zai aje shi bai bayar ba, ba zai komai da shi ba.
Sannan bayan da shin bai rage ma Allah subhanahu wataala komai ba. Shi yasa duk abin da Allah zai ba da, lafiya ce, ilimi ne, dukiya ce, sarauta ne, matsayi ne, duk abin da Allah zai ba da sunansa falala, domin Allah ba shi da buƙatar abin da zai bar shi. Tun da yake ba kowa a duniya bai taɓa raguwa ba. Kuma duk abin da Allah zai bayar, dama can Allah ya yi domin bayansa, ba don shi ya amfana da wannan abun ba. Kai ko ni idan muka bayar ba ta zama falala ba, domin idan falala ce a yanzu, kila nan gaba ta zama ainihin haja. Inda za ka ɗauki ₦500 a cikin 1000 ka bayar, ka ce 500 ta ishe ni a yau, na ba da 500, to kila da gobe za ta yi ba a samu wani abin da zai kawo kuɗi ba, da ka tuno cewa kash, da ma na aje 500 ɗin je da na mora yau. Ashe kenan kai abin da ka bayar falala ce aje, amma kuma mutajin ilaihi yau, yau kana da buƙatar abun. To amma duk abin da Allah zai ba da bai taɓa buƙatar sa ba, kuma a gaba Allah subhanahu wataala ba zai buƙace shi ba. Shi yasa duk abin da Allah zai ba da a lahira ko a duniya sunansa falala. Yake cewa domin wato Allah subhanahu wataala ya saka masu imanin suka aiki na ƙwarai daga falalarsa, sai ce innahu la yuhibbul kafirin, kuma shi Allah subhanahu wataala baya son kafirai. Anan mai tafsiri ya ce ay yuthibuhum, ay la yuthibuhum, wato Allah ba zai ba su lada ba, bal yu'aqibuhum, a zai musu akuba. Mun sha yin tambihi irin wannan gaba. Akwai aqidu da zaka samu cewa an samu yar zamewar kafa. Misali aqida ta asha'ira da alhubbu da albugudu, ba sa fassara shi ala haqiqatihi, sai dai su fassara shi bi lazimihi. Lazimin yarda shine a baka wani abu, lazimin wane yana son ka shine baka wayansu abubuwa da kake so, lazimin wane baya son ka shine ya ki baka abubuwan da kake so. To sai su fassara duk inda Allah ya ce baya son suwa ne, ma'ana kafirai, to wai ai Allah ba zai ba su lada ba, ko kuma Allah subhanahu wataala yana son masu kyautatawa, ai ma'ana zai ba su lada. Wasu hujjarsu shine idan aka ce Allah subhanahu wataala yana son kaza, to shi so wata karkata ce da take cikin zuciya, ya zama an karkata a wajen son kaza ko kin kaza. To idan an sifanta Allah subhanahu wataala da cewa yana son kaza, to kenan ashe an kwatanta shi da ainihin cewa yana da wata gaba irin ta dan adam. To wannan gaskiya ba daidai ba ne ba. Duk abin da Allah subhanahu wataala zai faɗa na sifarsa, wajibi ne mu yi imani da wannan, duk da ba mu sanya abin yake ba. Yadda ba mu sanya zatin Allah yake ba, wanda yake shakku Allah yana da zati. To amma aka tambaye ka ya zatin Allah yake, zaka ce ban sani ba. To haka nan yardarsa baka sanya take ba, son sa baka sanya yake ba, ƙiyayyarsa baka sanya yake ba, dan ba irin naka ba ne ko irin nawa. Saboda haka kenan mafita mu fassara irin yanda ainihin magabata suka fassara. Allah subhanahu wataala baya son kafire, duk da mun san ba zai ba su lada din ba, don ba sai abin da za a ba su lada ba, to amma kuma yadda cewa Allah subhanahu wataala baya son su kuma ainihin saboda kafircin su. Ku duba saboda ainihin adalcin Allah, kawai Allah bai ce wato ainihin innahu la yuhibbuhum ba, sai ce la yuhibbul kafirin, sai an ɓaci sifa domin ka fahimci saboda kafircin ne Allah baya son su. Da za su zo su yi musulunci a yau, to sai kenan sai zama Allah subhanahu wataala yana son su. Muna fata Allah ya so mu domin rahamarsa. Yace thumma rabatu ta'ala rahimiyatihi, sannan Allah subhanahu wataala sai ya kulla jin kansa fil akhirah, a ranar lahira, bi rahmaniyatihi, da kuma ainihin jin kansa fi duniya, a cikin rayuwar duniya, bi qaulihi, da faɗarsa inda ya ce:
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da lissafa mana ni'imomi wanda da musulmi da kafiri ba wanda yake shakkun suna kasancewa. Bambanci shine shi musulmi ya yadda cewa Allah ne yake samar da wannan, shi kuma wanda ya samu zamewar kafa yana ganin cewa ɗabi'a nature ita ce take samar da wannan. Allah ya ce wa min ayatihi, ya daga cikin dalilan ƙudura Allah ta'ala maɗaukaki, Ar-rahmaniyya fi dunya, na jin kai da suke rayuwar duniya, allati tadullu ala rahimiyyatihi fil akhirah, wanda suke nuni zuwa ga jin kansa na lahira. To daga cikin wannan dalilai, an yursilar riyaha, shine Allah ya aiko da iskokai, mubashiratin, wanda suke yin albishir. Wannan aya da muke karantawa, ba mamaki kila bayan wa'insu awanni wannan abin da muke faɗa ka gaishe aikace, ko zuwa faɗuwar rana, ko dare, ko gobe, ko wa'insu kwanaki daga cikin wannan kwanakin da muke magana. Daga cikin dalilan rahamar Allah ya aiko iskokai wanda suke masu yin albishir. Malam ya ce bi ma'ana abin da ake nufi litubashshirakum bil matsari, domin su wannan iska su yi muku albishirin cewa ga ruwan sama nan tafi. Ma'ana wannan yana nuna mana cewa iska da Allah zai aiko domin share fage, kamar yadda muka faɗa wasu ayoyin, domin duk mutumin da yake nesa da gida idan ya ji alaman iska ya kintsa, ya aje abin da yake, ya gudo zuwa inda zai iya ɓuya. Wanda yake shirin yin wani abin da idan ruwa ya zo zai iya samun matsala, yana so ya yi sabon yaɓe, yana so ya yi sabon bulo, yana so ya yi tubali, sai ya ga iska ta taso ana walƙiya, kaga ba zai yi ba, domin idan ya yi ma ruwa zai iya zuwa ya narkar da wannan. To Allah subhanahu wata'ala yake ta daga cikin alamomin ni'imar kudurarsa, to Allah ya aiko iska wadda za ta yi bishara kafin zuwan ainihin ruwa. Yake cewa wali yudhiqakum, kuma domin Allah ya ɗanɗana maku biha, sababin ita wannan iska, min rahmatihi, daga jin kansa, shine almatara, ruwan sama, wal khisba, da kuma ainihin dausayi a samu ƙasa ta jika. Wal tajriyal fulku, kuma Allah ya samar da ruwa domin jirage na ruwa su gudana, biha, sababin wannan ruwan, bi amrihi, da umarnin Allah, shine bi iradatihi, da ainihin nufinsa. Wali tabtagu, kuma domin ku nema, shine tatlubu, domin ku nema ta hanyar wannan jiragen ruwa, min fadlihi, daga falala Allah, shine arrizqa, ku nemi arziki, bit tijarati, ta hanyar kasuwanci, fil anhar, a cikin wato koguna, wal bahar, da kuma cikin teku. Wala allakum tashkurun, kuma Allah ya yi muku wannan domin ku gode masa, hadhihi ni'am, ku gode masa wa'annan ni'imomi, wa tuqimuna wujuhakum lid-dinil Qayyim, kuma domin ku tabbatar da fuskokinku zuwa ga addini wanda yake ainihin tabbatacce. Wannan ayar kamar a fakaice Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa ashe ga hanyoyin da ya kamata mu mori abubuwa da Allah ya mana, kuma yana nuna mana cewa ashe shi ruwa shine asalin dukkan kowace irin ni'ima. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, ta hanyar ruwa Allah ya samar da duk wani abu wanda zai iya ainihin rayuwa. Kun ga Allah sai nuna mana cewa ashe koguna da ƙoramu za mu iya cin moriyarsu ta hanyar jiragen ruwa, a kai a kawo, a ɗauka a je a siyar, a siyo daga can a kawo nan a siyar. Wannan yana nuna mana cewa ashe ɗan adam bai kamata ya zamo mai zaman kashe wando ba, don Allah ce wali tabtagu min fadlihi, domin ku nemi falalarsa. Ma'ana kada ka zamo ci ma zaune, ka iya yadda ainihin za ka nemi rufin asiri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Za ga hatta duk wanda suke magabata, annabawa da sahabbai, babu wanda suke zaman Allah ba ku mu samu. Kowa yana ƙoƙarin ya samu rufin asirinsa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Kasuwanci ne, sana'ar hannu ne, sana'ar koyarwa ce, duk ko dai me za ka yi a rayuwa ya zama kana neman halaliyarka. Kuma wannan ya nuna mana cewa ashe tafiya gari zuwa gari ko tafiya ƙasa da ƙasa, Allah subhanahu wataala ya yarje a yi, domin kun ga yake cewa wali tajriyal fulku, kuma Allah bai iyakance ce iya faɗin ƙasa ɗaya ba, kowace irin ƙasa a iya tafiya. Kuma Allah ya ambaci jirgin ruwa wanda har yanzu babu abin da yake ɗaukan kaya masu yawa irinsa. Za ka ga cewa duk girman jirgin sama, to ƙarshe akwai jirgin ruwan da zai ɗauko irinsu masu yawa. Duk kayan da jirgin sama zai ɗauko, za ka iya samu jirgin ruwa ya ɗauko 100 ɗin wayannan kayan. Kuma ikon Allah, jirgin ba zai nutse ba, amma ɗauki hansar ɗinka kaluma a cikin ruwan sai ta yi ƙasa. Ɗauki ƙwandala in ka saka ko ɗan dutse sai ya lume ƙasa. Kuma kaga cewa lokacin da ake tafiyan nan, sai kaga cewa kamar ma ruwan ya haɗe da sama. Ina za a gane gabas, ina za a gane yamma, ina ne za a gane garin da za a je? Duk Allah ne ya baiwa mutane basira da fahimta ya za a yi su muri irin wannan abubuwa. Sai dai mu ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa kuma yayi wannan domin ya zama mun gode masa. Mun san ashukuru daban, alhamdu daban. Ashukuru shine aikata umarni da kuma nisantar hane-hane. Amma abun bakin ciki da takaici, wallahi zaka ga wanda suka fi cin moriyar irin wannan abin da Allah ya ambata kuma suka butulce ma Allah. Yanzu ga cewa ƙasashen da suke kera irin waɗannan jirage na ban mamaki kuma su suka fi kowa nesa da addinin musulunci. Don a san cewa addinin kyauta ce daga Allah subhanahu wataala, da ƙwaƙwalwa da kakkaifar basira take sa a gane addini, to sai mu ce wanda ya jirgin ruwa ya jirgin sama shi ya kamata ya gane addini sama da mutumin ƙauye wanda bai san kimiyyar rayuwa ba. Amma sai ya zama wancan ya iya komai, amma kuma an bar shi ba a wajen addini, don a san cewa addini kyauta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan idan Allah ya mana ni'ima yana buƙatar mu gode masa, domin ya zama idan mun gode Allah ya ƙara mana. Sai Allah ya ce:
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Mai tafsiri ce thumma bayyana ta'ala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayyana cewa anna tafarruqan nasi ba'da al-inzar, kakkasuwan mutane da rarrabuwarsu bayan gargaɗi, fa'amana ba'dun wa kafara akharun, ya zama wa'insu sun yi imani kuma wasu daban sun kafirce, laysa muqtasiran li hadhihi al-umma, wannan bai takaitu a wannan al'umma ta manzo alaihi salatu wassalam ba. A'a, malam ya ce bal huwa min tabi'atin nas, wannan ɗabi'a ce ta mutane. Tunda Allah ya yi duniya ba a taɓa taruwa aka zamo daidai ba. Da akwai lokacin da kowa zai bi gaskiya ya miƙe sau da ƙafa, to shine lokacin manzo alaihi salatu wassalam. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma Ibnu Sayyad manzo Allah ya haɗu da shi, ya ce da shi atashhadu anni rasulullah, shi ma ya ce manzo Allah atashhadu anni rasulullah. Kaga ƙarshe kenan ka gane cewa shari'a ta wanda Allah ya so ya shirya ne. Yanzu manzon Allah yake magana shi baka da baka, ka shaida ni manzon Allah ne, ce kai ma ka shaida ni manzon Allah ne. Saboda Allah bai rubuta masa ainihin tsira ba. Kenan kada ka ɗauka cewa gajiyawar malamai ko rashin wa'azi ko rashin gargaɗi ko rashin tsanantawa shi ya sanya mutane suka ƙi bin daidai. Wani wai gani yake yau ai ba a tsanantawa, ai laku-laku ake, ai saku-saku ake, shi yasa mutane suka ƙi bi. To ai ba na je akwai gwani a wa'azi irin manzo alaihi salatu wassalam. To amma ya zamo a cikin majalisa akwai munafikai da su Abdullahi dan Ubayyu. Kaga wannan ya nuna mana cewa ba gajiyawan malamai ba ce, ba rashin iya wa'azin su ba ne ba, rabo ne in Allah bai so mutum da shi ba, ba zai iya karɓar gaskiya ba. Allah sai ce wala qad arsalna min qablika, masu tafsiri su yara min qablika ba min qablikum ba, nan mai tafsiri an ya kuskure aka sa kum, wato mimun din za a goge. Allah ce wala qad arsalna min qablika rusulan, tabbas mun aika manzanni kafin kai ya ma'aikin Allah, ila qaumihim zuwa ga mutanensu, faja'uhum bil bayyinati, sai suka zo masu da hujjoji, ya ce bil hujjajil wadihat, suka zo musu da hujjoji wanda suke karara, wanda ko da mutum ba gidaje ne ya san wannan abin da aka faɗa lallai gaskiya ne, daidai ne. Shine hujjoji wanda suke karara, da ɗan birni da ɗan ƙauye duk za su gane wannan abin daidai ne. Ala sidiqihim, wannan hujjoji da suke nuna gaskiyan manzannin, fi risalatihim ilaihim, a cikin saƙonsu zuwa gare su, fakadzabuhum, saboda haka sai suka ƙaryata su. Allah ya ce fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka yi akuba ta ɗaukan fansa akan wanda ya zamo mujrimai kangararru. Ahlakana alladhina kadzabuhum, mai tafsiri ya ce Allah ya ce sai muka halakar da wanda suka ƙaryata su. Sai ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ya ce wannan ya zamo lallai tabbas ne akan mu taimaka wa mu'minai, alal kafirin akan kafirai, bi ihlakihim, ta hanyar hallaka kafiran, wa inja'il mu'minin, da kuma ainihin tsirar da mu'minai. To a nan idan muka duba Allah subhanahu wataala ya yi rabti tsakanin aiko ruwa da kuma aiko manzanni.
Wallahu alam, malamai suna fahimtar cewa Allah yana nuna wa bayi cewa yadda ka san idan ruwan sama ya sauka, duk wani manomin da ya kamata ya noma ya yi ko in kula, ya ƙi yin noman, ya manta da ruwan saman har lokacin ruwan ya wuce, to wannan ruwan bai zamo shi alkhairi gare shi ba domin mai mora ba. Hakanan duk wanda aka zo masa da addini, manzanni suka zo masa da addini, suka yi wa'azi, suka yi gargaɗi, bai karɓa ba, to wannan mutum ya yi asara. Wannan magana galibi kila manomi shi zai iya gane wannan. Ma'ana duk manomi da ya zamo yana noma baya wasa da saukar ruwan sama. Idan ya ga ruwa ya sauka daidai yadda ya kamata a yi shuka, to ya kwammace gara ya shukar, Allah kiyaye a ce ya zamo ta bushe, kuma ainihin ya a sake ruwan ya sake wata shuka, akan ya zama shi ya yi misin din wannan bai yi ba, saura su ya zama ainihin sun amfana. Kenan wannan yana nuna mana cewa lokacin abu a yi shi, kuma idan Allah ya kawo ni'ima lallai sai ka yi amfani da sannan ainihin ka more ta. Yadda idan ruwan sama ya sauka, manomi ya ƙi yin shuka, to zai yi da na sani, zai ciza yatsa a lokacin da mutanen da suka yi noma ya zamo suna girban abubuwa, suna farin ciki, suna murna, shi lokacin ainihin zai ciza yatsa. Hakanan duk mutumin da addini ya zo masa, ya ji ainihin ya fahimta ya ki aiki, to shi ma ran da ake ba da sakamako gobe alkiyama zai ce yatsa, zai yi da na sani a lokacin da kuma da na sani ba za ta yi masa amfani ba. Allah ya kiyashe mu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lallai ya zamo lallai akan mu taimaka wa muminai ainihin akan kafirai. Malamai suka ce wannan akwai bishara cewa duk wanda suka zamo masu imani, Allah subhanahu wata'ala zai taimaka masu akan kafirai, amma kuma ba wai haka kawai don sun yi imani su ƙi riƙon sabubba ba. Manzo alaihi salatu wassalam shi da sahabbansa ba kawai don sun yi imani shi ke da suka kwanta gado suka ce ai Allah ya ce lalle wajibi ne a kansa taimaka wa muminai ba, sai da suka yi riko da sabubba. Riko da sabubba nan kowa ya riga ya san su. Bayan imani to sai ka tashi ka yi aiki. Idan ka ɗauki rayuwar duniyan nan, mun sha faɗa so da dama, duniyan nan ta wanda ya tashi ya aiki ce, ko musulmi ko ba musulmi ba. Kana ji kana gani, mumini ne kai, musulmi ne kai, kana sallah kana azumi, idan ka kwanta na kwanta muka kwanta, sai ya zamo rayuwar duniyan nan muna ji muna gani arna su karɓe wanda ba sa sallah. Kowa sai ya tashi ainihin yayi kamar yana yi, sai Allah subhanahu wataala ya taimaka masa. To haka nan daga cikin sharuɗan imani bin dokokin imani sau da kafa. Da yawa za ga cewa mutane suna ganin cewa wannan aya faɗin Allah ce kuma gaskiya ce, to yanzu ya za a yi a ce musulmi suke ta shan wahala, arna ne a kansu? To kalle mu kuma ka kalli ayyukanmu. Ayyukan namu daidai suke da abin da ƙur'ani ya zo da shi da hadithi? Gaskiya kaɗan daga cikinmu ne suke ɗabbaka wannan. Ashe ba abin mamaki ba ne ba muna musulunci muna imani kuma ya zamo arna suna ɗanɗana mana kuɗa, domin musuluncin ya zamo suna ne, ya zamo a tufafinmu ne, ya zamo a baki ne. Su waɗancan magabatan da Allah ya taimaka mawa, musulunci a baki, musulunci a zuci, musulunci a aikace. Duk inda suke musulmi ne, muminai ne. A masallaci musulmi, a ofis musulmi, a gona musulmi, yana kiwonsa musulmi mumini. Ba ya zamo kawai iman da musulunci sun tsaya a masallaci ba. Idan mutum ya je ofis ɗinsa ya riga ya manta da wata sifa ta musulunci, kawai shi ne yanzu tun da ofis ne, kada ka yi masa maganan addini, kada ka ce Allah baya son kaza, kada ka zo kana ruwa gudu. To kaga duk lokacin da muka samu kanmu irin wannan halin, kada mai mamaki idan mun samu kanmu halin kakanika yi, ba abun mamaki ba ne ba wahalar da musulmin yau suka samu kansu a ciki. Wallahi yanzu yadda jinin musulmi ya zamo shi fi kowa arha, jinin musulmi yadda ka san ruwan kwata. To amma wallahi duk mutumin da ya je ƙasashen musulmi da irin wannan take faruwa, idan kaga wani musulmi kaga wani arnan, baka iya bambancewa ta fuskar shigansu, ta fuskar ma'amalolinsu, sai kasa gane waye musulmin waye ba musulmin ba. Ashe kenan abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Me ya rage? Mu ɗabbaka abin da Allah ya ce, mu kuma mu jira mu ga aikin da Allah subhanahu wataala zai mana. Malai ya ce thumma rabata ala hadha at-tafriq. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya kulla wato ainihin wannan rarrabewa bainan nasi wadda Allah zai tsakanin mutane bil imani wal kufri, ta hanyar imani da kafirci. Allah sai ya kulla alaƙa tsakanin wancan bigairihi da waninsa min amalihi ta'ala, na daga cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa Allah ya kulla alaƙa tsakanin wayannan? Li yubayyana annahu huwa alladhi yujri al-umura kama yasha, Domin ya bayyana mana shine yake gudanar da al'amura kamar yadda ya so. Faƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita mana maganar da ta gabata, amma kuma da wata siga can, don a nuna mana rahama da jin kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, wanda inda bai yi mana wannan ba rayuwa ba za ta iya yiwuwa ba. Nan kuma don a nuna mana katafaren aikin Allah wanda kuma babu wanda zai iya sai shi. Ya ce Allahu allazi yursilu riyah, Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake aiko iskokai, fatuthiru sahaban, sai su koro gajimare, su gargado gajimare. Ba wanda isa ya daga hannu ya ce shi ma zai iya wannan aikin. Idan gari ya yi ɗin babu iska, ga ba wuta, ballantana ka shafinka, me ya rage? Sai mahuci. Inda kana da iko sai ka ɗan koro ko iya wadda za ka sha a gidanka, ba ma wacce za ta saukar da ruwa ba, to wadda ma za ka ɗan wato za ta bushe maka gumi ba za ka iya kawowa ba, wadda za ta busan maka da gumi ba za ka iya yin ta ba. Ɗayan biyu, ko dai idan ba ka son gumin to ba bacci, ka kwana da mahuci a hannu tunda ba wuta, ko kuma a'a kana so ka yi bacci to ka aje gumi kuma ka aje mahuci kuma gumi ya rufe ka. Amma dai ka ce bari in samar da iska wacce zan dan samu sanyi a ɗaki na, baka isa kai wannan ba. To Allah yana nuna mana in ba za mu iya wannan kankani ba, to ina ga babban aiki, iskan da zai zo ya koro gajimarai. To shine kita Allahu allazi yursilu riyaha, Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake aiko da iskokai, fatuthiru sahaban, sai ya zamo iskar ta koro gajimarai, ta gargado su, ta haɗo su. Wannan yana nuna mana Allah yana yin komai da sababi. Inda Allah ya so kawai shikenan rijib sai mu ga gajimare duk sun rufe sama, kawai shikenan sai ruwa yake ce. To amma Allah yana so ya nuna mana komai ana bin sa da matakinsa, komai ga sinadarin samar da shi. Da Allah ya ga dama kawai sai a ga duk yan adam Allah ya ruwansu, amma Allah sai ya nufin ya samar da mutane da kaɗan da kaɗan, wane ya zamo ɗan wane, wane ya zamo baban wane, wane ya zamo kakan wane. To shi yasa Allah sai ya bi abubuwan a bisa matakansu. Kenan kamar ana nuna mana kai ma idan kana so ka ci gajiyar abubuwa, bi su daki daki akan ainihin matakansu. Allah shine wanda yake koro da ainihin iska, wanda su kuma su ya zama shi ke aiko iskokai wanda za su koro gajimarai. Fayyabsutuhu fis sama, wannan gajimare Allah sai ya shimfiɗe su a cikin sama, kaifa ya sha'u, yanda ya ga dama, ba yadda kai kake so ka gansu ko nake so na gansu ba. Idan ya ga dama duka gansu baki kirin, idan Allah ya ga dama gansu duka gabaki ɗaya farare, in ya so ya sulka baƙaƙe da farare, in ya so ka gansu kamar duwatsu, idan ya so kuma wasu ka gansu kamar ainihin auduga. Sannan idan Allah ya so ya zama ɓangare ɗaya ɓangare ɗaya ba komai, baka isa ka kaɗa su ka ce su yi can ba. A'a, yadda dai Allah ya so ka za su yi. Idan ya so su taho da kaɗan da kaɗan da kaɗan, a samu minti 20 30 sama bata rufe ba. Idan ya so a cikin minti 10 zuwa 15 sama ta ɗinke. To shi yasa ya ce kaifa ya sha, yanda shi ya so, ba yanda su gajimaren suke so ko yanda iska ita take so ba.
Ma'ana Allah yana so nuna maka cewa shine mai ikon yi, duk da cewa gajimare zai koro, iska zai koro gajimare, to kuma gajimaren nan Allah shi ke sarrafa kayansa. Yace min qillatin wa kasratin, ko Allah ya so su zamo yan kaɗan ko su zamo ainihin masu yawa. Sannan wa yaj'aluhu kisafan, idan ya kawo gajimaren kuma sai ya sanya su ainihin yanki yanki. Malin ya ce bi fathi sini wa quri'a bi iskaniha, ko dai a ce kisfan kaman ƙira'in Ibn Amir. Hisham yana da fuska biyu, ko ya ce fa yaj'aluhu kisafan ya zamo jam'i, ko fa yaj'aluhu kisfan. Shi kuma Ibn Zakwan yana karantawa kisfan qaulan wahidan, sauran malamai gaba ke dai ƙari'ai suna karantawa kisafan, su zamo ainihin wato abin da su zamo yanki yanki, ga suna ainihin da yawan gaske, su zama wato ainihin tuli tuli, Allah ya yi su kashi daban-daban. Ya ce ai qita'an mutafarriqa, su zamo yanki wanda suke daban-daban mabambanta. Fataral wadaqa, saboda haka kawai sai ka ga ruwan sama. Kai abokin magana, wato ainihin sai ka ga ruwan sama shine almatara, ya kharuju yana fita min khilalihi a tsatsakin gajimaran, ai wasatihi wato tsakiyarsa, fa yusibu ba'd albilad, sai wannan ruwan ya zamo ya samu wa'yansu garuruwa, wasu garuruwa ya jike su, wa yukhti'u ba'daha, kuma sai ya kuskure wasu garuruwan ba zai yi masu ba, bi iradatillahi, da nufin Allah. Zaka ga cewa Allah ya kawo ruwa a nan cikin garin Dutse, sai wani yankin a yi ruwa na mamaki, wani yankin kuma ko ɗigo. Kai kana unguwa kaza, kun yi alkawari da wani za ku haɗu ƙarfe 5, shi ruwa ya hana shi fitowa, kai kuma kana cewa ya saba alkawari. Sai kun haɗu, kai wani ya muka yi alkawari, shiru ce wallahi ruwa ya hana ni zuwa. Kai a cikin hankalin kake wani irin ruwa, duba ƙofa gidana, to kai ma ni zo mu je ka gana ƙofa gida. Haka Allah subhanahu wataala yake. Inda su ga jama'an ne masu ikon yi duk sai su jike ko ina, amma Allah subhanahu wataala shine yake sa wasu samar da su jika waje kaza, kuma ainihin su ƙyale waje kaza. Fa idza asaba bihi, idan Allah wato ainihin ya zamo ya samar ta hanyar wannan ruwa din, shine bil wadqi, da wannan ruwa, man yasha'u min ibadihi, wanda ya so daga cikin bayinsa, idahum yastabshirun, sai su dinga farin ciki, sai su dinga murna, shine yafrahuna bil matari, ya zamo ainihin suna ta farin ciki saboda wannan ruwan sama. Musamman irin yanzu wani yayi noma, daga ciyawa ta riga, ko in ce shuka ta fito ta soma yaushi, to idan aka zo aka yi ruwa aka jike tashar kaf, sai ya ji wato ainihin baki har kunne, yana ta murna, yana ga ba wanda Allah yake so a wannan yanki sai shi, domin geransa ya kusa kaiwa gargara, gashi Allah subhanahu wataala ya kawo ruwa. Ana ta nuna min lokaci, saboda haka sai dai mu haƙuri mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya kuma ganar da mu daidai din. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisanta sa. Ya Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Ya Allah marasa lafiya musulmi na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka ni'imta mu da da'a da lafiyar da ka ba mu. Ya Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ya Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisanta sa. Musulmin da ba su da abun yi Allah subhanahu wataala ka hore musu abun yi, wanda suke da abun yi Allah ka riƙa ka sanya musu albarka. Shugabannin da ka dora ma nauyin jagoranci ya Allah ka riko da hannayensu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka haskaka zukatansu da tunaninsu, sai abin da zai zamo daidai, abin da zamo alkhairi gare su da kuma ainihin wanda suke jagoranta. Ya Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا.